أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل الاختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا ريب وبلا وسواس، وعلى آله وصحبه القادات الأكياس. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa amittakhazu min dunillahi shufa'a. Wannan am munqadi'a ce, saboda haka za a fasarta ta da bal. Ba haka ba, ittakhazu shufa'a, sun riƙi masu ceto min dunillahi koma bayan Allah. Sun riƙi masu ceto koma bayan Allah, ai al asnamu, gumaka. Quraishawa sun riƙi dodanni matsayin waɗanda za su cece su idan an ta yi ranar alkiyama a gobe. Su ne suka riƙa matsayin waɗanda za su cece su inda Allahi, wurin Allah, bi za'amihim, ga faɗarsu ta banza. An ce za'amu magana ce wadda ba ta da tabbas. Yaquluna, suna cewa iza inna asnamana tashfa'u lahum, cewa inna asnamahum, cewa wai gumakansu tashfa'u lahum, tana yin ceto gare su. Haka a aqida su, haka suka kudurce. Idan aka je ranar alkiyama, wannan bautar da suke madodannin su, wato wanda wato wani kusanci ne wanda zai kasance in an ta ranar alkiyama, waɗannan dodannin su ne suka tanada, hankalin su kwance, in an ta ranar alkiyama dodannin za su cece su. Qul, ka ce, lahum, gare su, ayyuhal murshidu, ya kai murshidi, ka ce masu. To al'ayatu bi itibaril lafzi la bi al'ayatu bi umumin lafzi la bi khusus, al'ayatu bi khusus sababi la bi khusus sababi. Aya bata tahi ba akan khusus sababi. Idan aka ce Qurayshawa sun riƙe asnam, to ba Qurayshawa ba. Aya tana san aka khusus sababi sai a dangana a ce Qurayshawa. Amma duk wanda ya riƙi wani Allah, akwai asnamu na zahiri, akwai asnamu na baɗini. Duk wanda ya riƙi wani Allah, wannan abin da ya riƙa ya zama shi sanamu, ya zama masu dodo. In ma mulki ne ka riƙa, wannan abin raba ka da Allah, wannan mulkin nan shine kake gani komai gare ka. In an ta ranar alkiyama ku ne manya, wannan dalili na hujja ce wannan an tashi alkiyama gobe zaman ku masu mulki, wannan mulkin zai zama wani abu gare ku. Duk har duk abubuwan duk ko ne, duk tajallin da ka riƙa, wannan ya zama maka, ka riƙe shi kana ganin ko lahira aka ce wannan shi a dalilin tsira gare ka, wannan abin ba dai Allah ya umarni da shi ba, to ya zama sanamu. Kul, ka ce, lahum, gare su, yashfa'una, a yashfa'una, yanzu waɗannan to dannin za su yi ceto gare ku dan an ta ranar alkiyama, walau kanu la yamlikuna shay'an, ko da ya kasance su waɗannan dodannin ba sa iya mallaka komai mina shafa'ati, na ceto, wala ya aqiluna, kuma ba sa hankalta, ba su gane ma arafu annakum, ba su sano cewa ku abattumuhum, kun bauta musu. Ba ku ganin haka? Ba ku lura ku ga cewa waɗannan dodannin bautar da kuke musu ba su ko san da ku ba, ba su san abin da kuke yi ba. Masu waɗannan dodannin da suke bauta mawa ba su ma san suna musu bautar ba. Hatta yastahiqu alaihim shay'an, har su zan sun cancanci wani abu akan su. Wai har su diba waɗannan dodon an ta ranar alkiyama, su dibi waɗannan sun bauta musu, su cancanci wani abu daga cikin bautar da suke musu, har su cece su. Qul, ce, Ash-shafa'atu, ceto, lillahi, na Allah ne, jami'an, baki ɗaya. Ceto in an tai ranar alkiyama ga Allah yake kaf, ba wanda Allah zai ba, ga Allah yake. Babu wata hanya da zaka fito, zaka hito ka samu ceto wurin ranar alkiyama, babu. Ash-shafa'atu lillahi, ceto dai na Allah ne, wa huwa muqtasim biha, shi Allah shi yake banta da ceto. Fala yashfa'u ahadun, babu wani ɗaya da zai ceto, illa bi iznihi, sai Allah ya bashi dama. Babu wani wanda zai ceto, ko ba annabi ko wali ko wane ne ko salihi, ba da za a yi ranar alkiyama a ce ya ta biyo ta hanya Allah bai bashi dama ba ya ceto. Balle ku ce wai dodanninku waɗannan da kuke tsayo a kansu wai su ne za su an ta ranar alkiyama za su yi da ku. In taza Allahu ash-shafa'ata, Allah madaukakin sarki ya ebe ceto min jami'i khalqihi, ga duk halittarsa gabaki ɗaya. Falaysat, babu ceto, illa lillahi, sai ga Allah. Izal tabali abdihi, idan Allah ya yarda ga bawan shi, idan Allah ya yarda ma bawan shi an yashfa a yayi ceto, fa yakunul abdu shafi'an, sai wannan bawan ya zama mai ceto ne, sai fa ya samu izini daga Allah subhanahu wataala, sannan ya zama wanda zai iya ceto. Amma wannan aƙida ta kuffaru, a ce wai aka ta ranar tashin alkiyama waɗannan abubuwan suke bauta mawa za su cece su, babu. To al'ayatu bi umumil lafzi la bi usul sabi. Ko da ake magana da masu bautar dodanni, kai musulmi, abin da akwai dodannin da aka nema ka bari, irin shirkul agaralu da maqasidu, duka sai ka aje su waɗannan abubuwan, ka bauta wa Allah shi kadai. Kada kai zaton waɗannan abubuwan da kake, yan dubarun da kake, an tana alƙiyama wai za su yitar da kai, babu. Sai wanda Allah ya yarda ma ya zamo shafi'an, mai ceto. Wa awwalu man yashfa'u, farkon wanda zai ceto, al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, summa al-anbiya, sannan annabawa, summa al-ulama, sannan malamai. Idan annabawa an ba su ceto, za a ba malamai su ma su yi ceto. Summa shuhada, sannan shuhada'u, shahidai. An san dai shuhada'u wasu ne masu martaba babba. Abna'ud duniya, mutanen duniya, yabtakhiruna, suna alfahari, bi ashiya, da abubuwa, kullaha, dukkan su. In mai mulki ne, suna alfahari da mulki. In mai dukiya ne, sai na alfahari da dukiyar shi. In mai ilimi ne, sai na alfahari da wannan ilimin. In mai kyawu ne, yana amfani da kyawunsa. La tanfa'u fi shafati. Shehu ya ce duk waɗanga abubuwan ba sa amfani a cikin ceto inda Allah, wurin Allah tabaraka wa ta'ala. In an tai ranar alkiyama, komin mulkin ka baka da damar yin ceto, komin dukiyarka. Awwalu zalikal mal, farkon wannan abin dukiya ce wadda mutane ke bugun gaba da suna alfahari da shi, dukiya. La almalu, dukiya dai, la yashfa'u, bai ci, bai samu, bai yin ceto inda Allah, wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Walau kana almal, da a ce wai dukiya, yashfa'u, yana ceto, la shufi, da an bayar da ceto fi Qaruna, da an ba Qaruna ranar alkiyama a bashi ceto, inda a ce dukiya tana yin, tana mi, inda a ce dukiya tana sa a samu ceto ranar alkiyama. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usba. Allah ya bashi dukiya ta mamaki. Irin kwatancin da Allah ke kawa ko a yanzu, wanda ya mallaki wannan dukiya ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba. To wannan da a ce wai dukiya za ta zama wani halli shahidi ne na a samu ceto ranar alkiyama, da Karuna an bashi ceto. Sai Allah ya ce fakasabna bihi, muka shahe, muka kisfe da shi, wa bidarihi, da gidansa muka shahe ƙasa da shi, muka nutsar da shi. Dan Allah bai da buƙata da dukiya. Haka ma na Allah bai da buƙata da dukiya. A ce wai na Allah ya ciba dukiya, wai wannan dukiya ya tara ta yana gudugo da ita. Duk abin da ya samo ya ba Allah, ya hidima bayan Allah da wannan abu, ya miƙa ma Allah wannan abu. A ce wai har ya aje ta wani abun. Walwalidu da, walwaladu da la yanfa'ul kafira, bashi unhwanin kafiri yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Law kana alwalid salihan, ko da ko dan salihi ne, in dai kafiri ya musu isa ke mutu bisa ga kafirci ne, ɗa ne komin salihancin shi, to bai mai unhwani ranar alkiyama. Law kana alwalad, da a ce ɗa yanfa'u yana unhwani, lanafi'a Ibrahima Azara, da Annabi Ibrahim ya amfanar da Azar, inda a ce ɗa na amfani. Walakin ma nafa'ahu, sai dai wannan wuladat bata amfani Azar ba, bata amfani Azar ba. Ka kusan ƙarhi, duk ƙarhin tajalli dai a ce abu annabi. To wannan ƙarhin na nubuwa na Annabi Ibrahim alayhi salam bai unhwanin mu uban shi ba wanda yake kafiri. Shehu nan ya zo ya dangana wannan Domin akwai can mahalli inda shehu zai bayani akan cewa shi Azara ba mahaihin Annabi Ibrahim ba ne, saboda dalala ta wasu hadisai. Ya Ibrahim, ya ce ya Ibrahim, a'rid an haza, ka kauda kanka ga wannan. Kaga an kwaci Annabi Ibrahim game da mi? Game da Azara. Walau kana al-abu, da a ce uba yanfa'u yana amfani, lalafi a Yaqubal Yahuda, da Yaqubu annabin Allah ya amfani Yahudawa. Da a ce kana gudugo da ubanka kaza ne, mai martaba kaza ce, to da Yahuda, annabi Yaqubu ya amfanar da mi? Yahudu. Fa iza nufikha fi sur, Allah ya ce idan mun yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba, babu dangane, a ce kai wane ne dan wane, a yau da kai a zo kusa da kai, babu wannan. Bainahum yawma izin, wannan lokaci, wala yatasaaluna, ba a tambayan su ma kai dan wane ne. Wal fasahatu, ita ma fasaha ta halshe, yaftakhiruna, mutanen duniya suna alfahari biha da ita, la tanfa'u fi shifati, wannan fasaha ta halshe duk in aka tai ga taro, idan ka gama jawabi kowa sai ya wace dan bai isa sauraron kowa ga duniya gaba ɗaya. To wannan fasaha ta halshe ba ta amfani ranar alkiyama. La yatakallamuna, Allah ya ce ba sa magana, illa man azina lahu, sai wanda Allah ya ma izini. In ma fasaha gare ka nan baka da damar yin magana, sai in halara ta Allah ta baka dama ka ce wani abu. To a ran nan kawai akwai kaskanci ga duk wanda bai kaɗaita Allah ba, ba ya da wata dama da zai samu ya ce wani abu. To ina fasaha take? Wal izzatu, haka jin kai, girma, la tanfa'u idallahi, ba ta amfani wurin Allah a ce kai azizun ne, ka buwaya ga duniya, ka samu girma. Law kanat tanfa'ul lan ta la kanat tanfa'u, da a ce wai girma yana amfani, la nafi'a Aba Jahalin, da izza Abu Jahal ta amfane shi. Abu Jahal mutum ne mai girma a cikin Qurayshawa, babban mutum ne. Inda a ce wannan izza, wannan girma tana amfani, da ta amfani Abu Jahal, an ce gobe sai a bashi, sai zan ina daga cikin waɗanda za a ware masu girma. Sai Allah ya ce mashi zuk, ka ɗanɗani azaba, innaka kai antal azizu, kai mai girma ne, alkarimi, kai abuwaye ne, alkarimi mai girma. Wal makaru, baqad dubara, law kana yanfa'u, da a ce shi na amfani, lanafi a quraishan, da ya amfani Quraishawa. Da a ce shirya baƙar dubara, wadda baƙar dubara za ta kai inda ta kai, duk abin da aka shirya ma wannan abun, in dai ba daga Allah mutum yake ba, to wannan bakan maki da sai ta ci shi. Sun kware, sun kai matuƙa wajen mi? Wajen shirya makirci. Ma nafa'ahum, wannan baƙar dubara tasu bata umfane su ba. Allah yana cewa a cikin haƙƙin Qurayshawa, Allah ya ce wa makar ulaika, wa makaru ulaika huwa yabur. Baƙar dubara da ƙulle-ƙulle na wancan mutane na halakawa. Inda a ce ba annabi ba daga Allah yake ba, da irin shirin da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tun sun ba a kojin labarin shi. Sun tanadi da irin fasaha ta kulli da makirci, to inda a ce makircin na amfani, da ya amfane su ranar alkiyama. Wai shehu na ta muna fakki ne nan wurin a gano mi ba abin da ka amfani ranar alkiyama, da girma da mulki da wata fasaha da kyawu duka. Wal mahabbatu, soyayya, ita ma la tanfa'u, ba ta amfani. Law kanat tanfa'u, da a ce wato soyayya tana amfani, lanafi'at Aba Dalibin, da ita soyayya ta amfanar da Aba Dalib. Abi Talib amin Nabi sallallahu alaihi wasallam, irin son da annabi yayi masa na ganin cewa ya mutu akan musulunci, amma wannan soyayya bata samu ba. Sai Allah ya ce maka innaka, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga da Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haihuwa wajen son Abi Talib dai ya musulunta, sai Allah ya ce maka innaka kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tahdi, baka shiryatar da ma ahbabta, wanda kake so. Kana kan son, amma dai baka shiryatar da wanda kake so. Ahabbahu al-Mustafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mustafa ya so Abi Talib sallallahu alaihi wasallam dab'an, ɗabi'ance. To shehu yayi magana nan da ya ce dab'an, to kaga akwai wata magana gehe. Wal jamalu, kyawu, la yanfa'u, baya amfani. Law kana yanfa'u, da a ce kyawu na amfani, lanafi arumu tis'ata ashar, lanafi da yayi amfani. Da a ce wai kyawu yana amfani, to da kyawun yayi amfani. Lanafi arum, da ya amfani Rumawa. Rumawa Allah ya bashi su kyawu. Rum ita ce ai Isra'ila ko? To waɗannan Rumawan Yahudawa nan Allah ya ba su tsaba kyau. To da a ce wai kyawun yana amfani, tis'ata asharil jamalin, wato kashi 9 cikin 10 fin Rum ya tabbata a cikin Rumawa. Kashi 10 na kyau, duk kashi 9 nasu ne. Wa kulluhum, dukkan su, min ahlin nari, suna daga cikin tarkacen wuta, duk ƴan wuta ne.
To ina amfani kyau. Yawma, Allah ya ce, yawma tabyadu wujuhun, ka ambata yinin da wasu huskoki suke yin fari tas, wa taswadu wujuhun, wasu huskoki su baki kiran, su ne huskokin kafirai. Wal qarabatu, zumunta ita ma la tanfa'u, ba ta amfani. Lan tanfa'ukum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yufsalu bainakum. Allah ya ce zumuntakku, wane dan wane, wane dan wane, lan tanfa'ukum, ba ta amfanin ku, wala auladukum, haka nan ƴaƴayenku da kuke da su masu girma, masu martabobi a cikin duniya, to wannan abun bai amfanin ku yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Yufsalu, Allah na rarrabe hukunci bainakum, tsakaninku. Hunaka la yanfa'u, canan ka ranar alkiyama, la yanfa'u, ba abin da ke amfani, illa imani, sai gazgatawa, billahi, da Allah. Imani da Allah shi kawai ke amfani, wa da'atihi, da kuma dukufa wurin da'antar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shafa'atu, ceto dai, laysat, babu ta, illa li ahli imani, sai ga masu imani. Masu imani su kadai ne za su samu ceto ranar alkiyama. Wa ahli da'ati, da kuma masu yin da'a. Ja'alna Allahu wa iyyakum minhum, Allah ya sanya mu da ku duka a cikin su. Qul, ka ce, ash-shafa'atu jami'an, ceto dukkan su, lillahi, na Allah ne. Mulku samawati, mulkin sama, wal ardi, da ƙasa, lahu, na Allah ne subhanahu wataala. Allah shi ke mallakar ƙasa da sama. Babu wani wanda zai ɗaga wani abu ya ce shi ya mallaki wannan abun sai Allah. Komin girman shi, komin kankancin shi, duk na Allah ne. Summa, sannan kuma, ilaihi, zuwa gare shi ne, turja'una, ake mayar da ku zuwa gare shi kadai ne. Sai aka kawo hasar aka ce summa ilaihi, zuwa gare Allah shi kadai ne. Babu wata wuri, wani wurin komawa in ba ga Allah ba, shi kadai ake komawa gare shi ranar alkiyama. Bil ludufi aw bil qahri, koma wannan ko ku koma cikin ludufi ko kuma koma cikin qahariya. Radda Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika ya ansha ruhinka, radnan ka koma ga Allah bil qahri. In kuma ka koma ga Allah tun nan duniya, ka bi na Allah, ka yi zanar da Allah, an mai da kai wurin Allah gaba ɗaya, shikenan, magana ta ƙare. Wannan komawa ce ta ludufi. Wa iza zikirallahu wahdahu, idan aka kira Allah, aka ambaci Allah shi kadai, duna alihatihim, ba ambato dodanninsu ba, aka ambaci Allah shi kadai, bi hadaniyati, da kadai tashi, wa kubru bi shirki, da kafircewa da shirka, qulubul lazina idahum ko to qulubul lazina la yu'minun, zukatan waɗanda ba su imani da Allah, ba su gazgata da annabi ba, ishma'azza, sai kaga ta takura. Idan aka ce a dawo a dawo a bauta Allah shi kadai, saboda rataye su dodannin nasu, suna ganin ya za a ce wai an dogara da wanda shi kadai yake, ga duk Sulatu da Manatu da Uzza da Habalu da suwaye, duk ga su dodanni, kowa na da dodanni gida, kilga gida ana samun dodanni daban-daban, kowa da nashi. Wai a ce a sanya allola, a sanya Allah shi kadai, shi ɗai ne. To da an haɗi haka, an haɗi Allah shi kaɗai ne, babu wani abin da ya cancanta a bauta ma sai shi kaɗai, sai kaga zukatan suna gamiya, sun game huska, ba sa jin daɗin ambaci haka. To al'ayatu bi umumin lafzi, kada ka ce kai ka tsallake. Akwai wasu kulle-kulle da kai waɗanda ka dogara da su, baka dogara da Allah ba. Shirye-shiryen da kai duk ka dogara da su, da kuwatu ɗinka da haulu ɗinka, duk ka jingina da su, wai kai su ka biya ma buƙata. In aka ce to ku saki a garalu da haulu, shirye-shiryen da kake yi ka bar su. In shehu ya kira mu ya ce mu ba a garalu, sai mu ga a'a, to shehu ya za a yi haka? A ce wai duk irin yan shirye-shiryen da kake sai ka bar su ka saka ma Allah. Eh, haka fa muke. Ka bar tadabiri, ka bar ihtiyari. Shehu kullum yana muna muqaddama, wa kafana bi ikhtiyarihi kullul ikhtiyari. To addu'a ce shehu ke mana, ya zanto duk abin da za mu shirya mun saka ma Allah. Abin da Allah ya zaba shi muka zaba. Ko da aka san haka ya mi inda ake gane baka saka ma Allah ba, abin da ka shirya ta dabirin da kai ya zanto bai ci ba, sai ka dawo kana ta bakin ciki, kana damuwa, kana nuna bakin ciki. Da zaran Allah ya gudanar da abu ka ji damuwa, kai baka sallama ma Allah, baka saka mahalara ba. Akwai tadabiri, akwai shirye-shirye. Amma sanda ka ji duk abin da ka shirya ka saka ma Allah, in yayi in bai yi ba, wannan shine ikhtiyari, ikhtiyarul lahi kenan. La yu'minun bil akhirah. Wa idza zikra allazina min dunihi, in aka ambaci wani abu wanda ba Allah ba, aka dawo wajen shirye-shirye. Kai, bana ai na ƙara gona, ai wagga wahala da muke ciki sai mun hita cikin ta, ko kuma na ƙara sayan shaguna, na hohwaɗe shaguna, san muke sai mun yaƙi talauci. To sai hankali ya kwanta, an dawo wajen shirye-shirye da tadabiri.
Ba a hana ka faɗaɗa kasuwa ko ka haɗa noma, amma dai ka bar ma Allah, ka saka ma Allah kwata kwata cikin zuciyarka duk abin da zaka riƙa. In takardu ne kake son ka ƙara, kana da digiri suka ke kawo masters yanzu, to ka sani ka tabbatar da wannan abun, kada ka dogara da shi, kada ya zama maka hijabi, kada ya zama maka sanamu, kada ya zama maka gunki wanda ka dogara da shi. Kai duk gaba ɗaya wannan abun kake ganin in ka shirya wannan shi a hitarka. Kuma kai ka ga cewa wai ɗanka ya yi digiri, wai ka bar shi kenan, kai ka yi dubara ka samu ka tsallake. Ko ya yi digirin, ka ban ma Allah, ka sakan ma Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Ko ya haddace Qur'ani, kana ganin ya kama, ko kuma ya haddace kutubu, yana da fununu, kana ganin ya kama wani abu, to wannan wani Allah ne, ba Allah ba ne ba. Sakan ma Allah da nuhin shi a cikin zuciya shine mahita. Min dunihi wa zikru min dunihi idza hum yastabshirun, sai ga suna ta murna, suna farin ciki. Wai wannan ne, kada mu mai da hankalin mu ta kallon su masu bautar gumaka, su ɗaya ne ake magana da su. Abin ya zan labari kawai. Qur'anin da mu yake magana, in kai ɗaya ke karanta Qur'ani, sai ka tabbatar ka ɗabbakar da Qur'anin nan da kai ne yake magana. Kada ka zo ka jingina abin wani wuri. Da kai yake, in ku biyu ne da ku biyu yake, in ku uku ne ku uku, in duk duniya ga ana karanta Qur'ani suna saurare, duk gaba ɗaya da wannan maganar da su ake. Kuma kai sai ka in ka ji ka ta bautar dodanni, sai ka dawo ga menene ya sifantu da wannan kuma. Idza hum yastabshirun. Qul ce Allahu fatirus samawati, Allah shine wanda ya halicci sama, wal ardi da ƙasa, mubdi'uhuma, kuma Allah shine wanda ya kakare su, wanda ya kakare su min gairi shakalin sabiq, ba tare da wani samfur ba wanda ya gabata. Allah ba wata ƙasa ba ya ta yi leko ya gano irin samfur na ƙasa, ya zo shi ma ya zuba tashi. Ba ruhin sama, Allah ba wata ƙasa ya ta ya gano samfur ba, ya zo ya zuba didi, ya zuba kankaran sama. Halittar mutane da Allah ya yi da komai duka, ba wai wani Allah ya kirgo ya samu wannan fasaha ba. Shi an ma'anar fatirus samawati, Allah shine wanda ya kagi sama, ya kagi da abin da a tsakaninsu duka. Alimul ghaibi, Allah shine masanin duk abin da ya faku, ma gaba wa shahadati, da abin da ya zan ya bayyana, ma gaba wa ma shuhida, duk abin da ya zan ya faku da abin da ake ganin shi hili, duk Allah ya san wannan abun. To ka diba ka gani irin halittun da ke cikin ruwa, irin iraruwa waɗanda ke cikin ƙasa. Manoma suna iya gane irin tajallin da ke hituwa a cikin ƙasa. Idan kai heshe gonarka da maganin ya kwanta, za ka ga sabbin ƙwayoyin halitta haƙi sun hito. In noma ne, in ka nome, za ka ga sabbin ƙwayoyin halitta sun hito. In ka shiga, in kai masanin ruwa ne, za ka yi ta ganin halittu haka gama shiga ruwa, ba ka gama ganin halittun Allah, ba ka gama gani. In nau'in itace ne, kai masanin itace ne, in ka shiga nau'in itace, za ka yi ta ganin kala kala kala. In dai kana shiga cikin dazuka, ba ka ganin, ba ka ƙara ganin nau'i nau'i na irin itace. In dabbobi ne haka ne, ba ka ƙare ba. To Allah duk ya san waɗanda ke cikin ƙasa da waɗanda an bayyane, waɗanda muke gani. Allah ya san su, kuma ba irin sani ba na juz'iyya. Allah ya san zarra zarra na kowace halitta gaba ɗaya, komi duka. Ma gaba wa ma shuhida. Anta tahkumu, Allah kai ne ke hukunci, baina ibadika, tsakanin bayinka, fi ma kanu yakhtalifuna, abun a cikin abubuwan da suka san suna saɓani a cikin shi. Duk irin sabanin da suke yi, waɗannan su bauta Allah, waɗannan su bauta dodanni, waɗanga su gazgata annabawa, waɗanga su ƙaryata annabawa, waɗanga su gazgata waliyai, waɗanga su ƙaryata waliyai, waɗanga su ƙaryata salihai, su yi duk dai ga nan. To Allah zai hukunci. Walau anna lillazina zalamu, da a ce wato mafil alli, abin da ke bayan ƙasa, lillazina zalamu, ya tabbata ga azzalimai, jami'an, baki ɗayan shi, kafirai, wa mislahu, da wani linkin shi, ma'ahu, tare da wannan, su hada su ba da, labtadaw bihi, da sun yi fansa da wannan abu, min sul azabi, saboda mummuna azabar da za su gani, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Za su yi burin inda duniya su ce da wata ma duniyar ba wannan ba, su hada su ba da. Wa badalahum, al'amari ya bayyano gare su, min Allah, daga Allah, ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su taba zato ba, abin da ba su taba zato ba. Duk da dubara nan sun dogara da ilimi da fasaha da kere-kere, duk tattalin arziki na duniya, suna ganin sun mallaki wannan hanyar. To ranar alkiya sai ga shirin nan gaba ɗaya sun rasa da an kai ga su lahira cikin kaskanci. Ba fasaha, babu tattalin arziki, babu dubarat, babu ƙarfi. Duk ranar abun ya koma wurin Allah subhanahu wataala. Waɗannan turawa da muke gani fa, komai ba su da shi, kuma wai ba mahita ba ce ba su sun mallaki duniya. Kada ya zanto mu yi banza biyu, su ɗaukan muna hankali, mu ga wani tasiri gehen su. Haka ji kana son wai musulmi yana son kufaru, to wannan matsayi gare su. Duk cikin halitta Allah ba wanda suka yi kaskancin kufaru.
Waɗannan abubuwan da Allah ya mallaka masu, ranar alkiyama komai za su tashi ba su da komai, ga su cikin halin kaskanci da halin kakanikai. Shine Allah ya ce wa badalahum min Allah, ya bayyana gare su malam yakunu ya tasu annabi abin da ba sa zato. Suna ganin saboda dubara su da ƙwarewar su, ko ranar alkiyama aka ce su ne manya. Waɗannan al'amari zai birkice su gane lalle ba su riki komai ba. Ashaddu ayatin, mafi tsananin aya, ra'awar da suka gani min Allah da Allah, daga Allah, ma lam yakunu yazunnun, sun ga abin da ba su kasance suna zato ba. Wa badalahum, kuma ya bayyano gare su sayyi'ati, miyagun ma kasabu, abin da suka aikata. Kafircin da sun kai yau gashi sakamakon shiga suna cikin kaskanci, da zaluncin da suka yi bayan ƙasa na al'umma, da zalunci da suka yi wurin Allah na kafirci, gashi yau ya bayyano gare su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yin izgili da su ya sauka da su. Suna cin musulmi yan ta'adda, suna cewa musulmi yan ta'adda, sun rena musulunci da al'ummar musulmi, suna ganin su ba komai ba. Ran nan ganwo ya birkice da kaya, ga su cikin zilla, cikin kaskanci. Bi ma kanu bihi yastahzi'un. Fa idza massal insanu durrun da'ana, idan cuta, talauci da rashin lahiya ya shahi mutum dan adam, al insanu jinsi ne, jinsin dan adam kaf duk gabaki ɗaya. Durrun, idan cuta ta same shi, da ana sai shi kira mu. Adata bani adam, al'adar bani adam, wannan shine al'adar bani adam. Da zarar rashin lahiya ta zo, duk wasu dubaru da wasu abin ga sai a koma ga Allah. In talauci ne, sai a koma ga Allah, a nuna cewa yanzu tare da ake da Allah. Durru kenan. Dukkanin abin da ya zo ya baye kai takura ma. Sun sannan baccin ya kira mu, idza hawwalnahu, idan muka kawar da wannan abun, muka gusar da wannan abun gare shi, a tsainahu, muka bashi ni'matan, jin daɗi, in aman ni'ima minna, da gare mu. Qala, sai shi ce inna ma utitu, kawai wannan abun an bashi ne, an bani shine ala ilmin, bisa ga ilimi na. Sai ya ga cewa ai da kaza da kaza da kaza da ya tai ya samo. Mutanen karkara sai ya ce ai ƙwarewa da sanin itace, ya samo itace kaza, ya haɗa kaza, ya samu lahiya. Nan kawai sanin ƙwayoyi ko likita, idan Allah ya kawo mai da wannan rashin lahiyar, sai ya koma yana ganin ƙwarewar likita ne. In kuma shi ilimi nashi ne na gehen, sai ta ganin ilimi ne. In ɗan kasuwa ne, kasuwancin sai ya zan talauci ya kunno shi, ya sawo mai kai, sai ya koma yana ta duƙuha, yana ta roƙon Allah. In Allah ya jaye talaucin kuma, sai ya koma ya ta ganin ƙwarewar kasuwanci ne, ya bi kaza, ya bi hanya kaza, saboda haka wannan abun ya dawo, duke ga ta yanzu ta dawo, ya ɗau mataki. In manomi ne haka ne. In bana shekarar ta kayat, aka koma ga Allah, aka yadda daga Allah ne, ana tawalu'u, to sai ya koma ya manta da Allah, ya koma wajen shirye-shiryen yadda za a ɗauko fansan noma. Abin da ake so dai komawa ga Allah. Yin abubuwa ba shi ka nuna shi ba koma ga Allah ba, amma dai ko da za ka yi, ka sakan ma Allah, ka nuna wannan abun duk dai daga Allah yake hituwa, kada ka dogara da wata dubara taka. Shi ne ma'ana aya. Haka dan jinsin, haka dan adam yake fa. Da zaran ya samu biyan buƙata ta, sai ya mance da wanda ya biya mai buƙata, sai ya ta ganin da wani da wani, ko abu kaza abu kaza, ya ta ganin wani tajalli ba Allah ba. Alatu bani adam. Na'am. Sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin, an bani wannan ne akan wani ilimi, min Allah, ala ilmin, bisa ga ilimi, min Allah, daga Allah. Ana ahlun, ni na cancanta ne lil haza, ga wanga, allazi indi, wanda yake wurina, wannan fasaha ko wannan ƙoƙarin da ke gare ni. Ana alimtu, ni na yi sani, na yi sani. Laula anni, baccin ni, alimtu, da na sano haka, dubarun kasuwanci ko dubarun noma, ma kana li hadha, da wannan abun bai kasance ba gare ni, da na tabbata cikin talaucin. Wai bai ganin Allah ya gusan mai da wannan, bai ganin cewa lahin nan Allah ya bashi ita, wadatar ga Allah ya bashi ita, matsalar da ya shiga ciki, halin kakani kai, ba Allah ya hitar da shi ba. Wallahu huwal mudi, Allah dai shine mai bayarwa da kai ne, hakikatan ga hakika. To duk wani asbabu da zaka riƙa, in ya tare maka ganin Allah, shine kuma shirka, ka zama mushriki. In da ya tare maka ganin Allah, Allah shine mai bayarwa da kai ne hakikatan. To in ka bigi asbabu, ka tafi ka bibi asbabu, suka zan sun hana ka ganin Allah, to wannan kuma ya zan hijabi gare ka, ya zan jalala. Sa'ala jahilun aliman, wani jahilun, wani jahili, sa'ala, ya tambayi, aliman, wani malami, madalilu, menene hujja, ala wujudi sani'i, bisa samo wanda ke iska, yayi rana, ya hito da rana, ya hito da wata, Yayi lokacin zahi, yayi lokacin ruwa, wanda ke abubuwa ɗin da ke bayyana a duniya, wanda ke mutane, wanda ke aljanu, wanda ke dabbobi. Qala lahu, sai wannan malamin ya ce, zullil labib waginal balid. Idan ka ga mai kaihin hankali yau ya faɗa cikin ƙasƙanci, ya faɗa cikin zilla, inda shi ke yi da bai yadda ya faɗa cikin ƙasƙanci. To ashe kenan wannan nuna maka cewa Allah shine ke aikin hakikatan. Na'am. Waginal balid, da kuma wadatuwar balidi, wanda yake ana ganin bai da fasaha komai, dolo ne, amma sai Allah ya tashi tankaɗa mai dukiya, ya koma mawadaci. Duk sai an koma da doha cikin gari. Idan kana binciken masu mu'amalar dukiya, za ka ga wani ko suna ne bai rubutawa, amma ga shi aka jira sai ya ba da umarni ga sha'anin dukiya. Allah ya bashi dukiya. Ka gani? To ashe inda akwai farfesoshi na nan, ga tarin ilimi, ga hikima, amma suna nan talauci. Wani ko ɗayan makarantar ɗaya ne bai iya biya, farfesa ne. Inda a ce daga mutane dowai wani abu ke samuwa, ba Allah ke samuwa, da an samu, da ba a samu haka. Wa maradin labib, da kuma rashin lahiyar likita. Sai a samu likita ya kwanta bai lahiya, duk yayi yan dubaru ne, ya haɗa magunguna, ya yan dubaru, rashin lahiyar nan. Sai an gayyato wasu likitoci sun zo sun hau kan suna bincike menene dalili, bai aka ya gaje haka. Ashe Allah shine ke yi hakikatan. Wai ansar da malamin nan ke ba wannan jahilin. At-tabibu, likita, yamrul shi yana rashin lahiya, la ya'rifu ma dawa'uhu, bai san menene magani ba na wannan rashin lahiyar. Wallabibu, shike mai hankali, aqilin mai hankali, ya tihi zullu, kaskanci na isko shi, hada cikin kaskanci. Idza arada Allah, ya tihi zullu idza arada Allah, zai kaskanci zo mashi in Allah ya nuhi samar da shi kaskancin, ba mai iya hidda shi. Wal ahmaqu, shi ko wawa, allazi la yasluhu li shay'in, wanda bai kyautata a ce ya mallaki dukiya. Tajiduhu, sai ka same shi ganiyan, gashi ya wadatu, ga dukiyar shanu, ga dabbobi, awaki, ga dukiya ta motoci, ga kamtuna kantuna ya mallaka. Masana kasuwanci na duniya suna mamakin Dangote, suna mamakin Dangote, irin yadda wai ake ce yadda yake da mastawa nashi na ilimi nashi, bai isa ba a ce ya riƙe ga dukiya tashi, ko kuma in ce na Afirka, bai isa ba a ce ya mallaki fasahar da zai tahiyar da dukiya ga kuma tahiya take karuwa take yi. Duk jihar da ka tai sai ka isko dukiya tashi ba barkatai ga ta nan. Wai ya yake na tahiyar da ita? In dai ilimi ne, bai isa ilimin da zai riƙe wannan dukiya ba suke gani. To kaga wannan Allah ne ke yi. Ga farfesoshi nan sun rasa da za su yi, suna buƙatar ɗan abin da za su yi ma gidansu. Shi ko duniya Najeriya gaba ɗaya na ya ɗauki nauyinta. To zaka samu haka ko zaka samu don haka Allah ta bayyana da wannan tajalli. Tajiduhu ganiyan indahu kulli shay'in, ya mallaki komai. Haza dalilin, wannan mai nuna ne ala qudratillahi tabaraka wa ta'ala, a bisa ƙarhi kudura ta Allah tabaraka wa ta'ala. Komin tsoron talaucinka, komin tsoron talaucinka da ɗaukan mataki, in Allah bai wadatar da kai ba, dole sai ka zauna cikin talaucin nan. Ƙudurar nan tarin jaye ka. Wannan duka akwai shi cikin littafan mu ƙanana ma waɗanda ake fara karatu da shi. Jami'ul khalaiqi maqhuruna bi qudratihi. Duk halitta gaba ɗaya, duk Allah ya rinjaye su da ƙudura ta. Duk yadda kake so, akwai mai sa a bashi baya. Amma yanzu a baku jari tare da mutum, a baku miliyan miliyan, sai guda ya take guda nan, sai an taimaka mishi. To ai ba haka yake so ba. A zo takara, wannan na ganin ma ya hi ƙarfin magoya baya, amma Allah Ubangiji, kudura ta Allah ta murda wannan abun ya faɗi. To al'amsal lillahi ta hasiru. Na'am. Bal ba haka ba, hiya ita fitnatun, jarabta ce, walakin na ƙasar nasu, dai mafi yawan mutane, la alamuna, ba su sano haka. Qad qala allazina min qablihim, waɗanda ma suke gaban su na al'ummu sun faɗi wannan magana, min qablihim, kamin su, ka Ƙaruna, kamar Ƙaruna, ya ce an bashi ne, imma inna ma utituhu, an bani wanga abun ne, ala ilmin, bisa wata fasaha, wani ilimi, indi, wanda yake wurina. Ma kanu yaksibun, abin da suka sani suna aikatawa, fa ma agana anhum, bai wadatar da su ba, bai amfani da su ba. Sayyi'atu ma kasabu, miyagun abubuwan da suka aikata, wa haqa bihim, ya sauka gare su. Shine ko fa asabahum, to ya same su. Jaza'uhu, ma'ana sakamakon wannan abin ya same su.
Wallazina zalamu min ha'ula'i sayusibuhum. Wallazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, min ha'ula'i, daga waɗannan Qurayshawa, sayusibuhum, da sannu zai same su, sayyi'atu, miyagun, ma kasabu, abubuwan da suka aikata. Wa ma hum bi mu'jizin, kuma su ba su zan da gajiyar da Allah tabaraka ta'ala ba. Fa'itina, ba su zan da kucce mashi ba. Fa quhidu, an masu hori mutanen Qurayshawa 7 sinina, shekara 7. Summa wusi'a alaihim, sannan aka faɗaɗa musu, aka yalwata musu. Ni ne ko?
نعم. أولم
Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Awalam ya'lamu, ba su sani.
إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am. Awalam ya'lamu, shin yanzu ba su sani ba ne, annallaha, cewa Allah ya suɗin rizqa, yana yalwatar da arziki ne, liman ya sha'u, wanda yake so. Mutanen duniya ba su san haka ba. Allah shine ke da ikonsa, shine ke yalwata. In kaga mai arziki, Allah ne ya bashi. Kada ka ga yahi ka wani martaba, wani matsayi, ka yadda da halin da Allah ya zaba ma na wurin, ka yadda da wannan halin. Kada ka yi ta kallon wancan, ka daina abin da a gaban ka. Aw lam ya'lam, ba sani ba, anna Allah, lalle Allah ya suɗin rizqa, shi ke faɗa da arziki, yuwasi'uhu liman yasha'u, ga wanda yake son ya yalwata ma arziki ne. Sai ga arziki na ta tahiya, da yan hasada da makiya a taru gare shi, amma arziki ne ta tahiya. Wa yaqdiru, kuma Allah shi ke riƙe arziki ne, ya kuntatawa ga wanda yake son ya kuntata mu arziki ne. Dangi su taru ai ta tara mai jari yana lalacewa, ai ta tara mai, ai ta bashi jari, abin na lalacewa, saboda Allah bai kudura ta Allah ta riga ta rinjaye shi, ta kasase shi. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan almazkur, abin ambato, la ayatin, akwai aya, liqaumin yu'minun, ga mutane wanda suke gazgatawa. Kul, ka ce ya kai mai kira, ka ce ya ibadiyal ladzina asrafu, ya ku bayina wanda suka faifaye, ala anfusihim, ga kawunan su, wanda suka yi banna ga kawunan su, la taqnatu, kada ku yanke ƙauna, min rahmatillahi, daga rahama Allah. Inna Allah, tabbas Allah, ya gafiru zunubi, na gafarta zunubi, jami'an, baki ɗaya, bai rage komai. Gafara Allah tana wanke zunubi duk gaba ɗaya, ba ta rage komai. Innahu huwal ghafur, lalle Allah shi mai gafara ne, arrahimu, mai rahama. Sababu nuzul hadhihi al-aya, dalilin saukar ga aya, anna Wahshi, cewa Wahshi qatil Hamza, wanda ya kashe Sayyidina Hamza, amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawm Uhud, ranar Uhud, arada al-islam, yayi nuhin ya musulunta. Fakataba ila nabi, sai rubuta takarda zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni uridu al-islam, ni ina nuhin in anshi musulunci. Wa yamna'uni minhu ayatun, wata aya tana hana ni, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, akwai wata aya wadda nake jin tsoronta, in ji Hashi. Ina aya take? Sai Allah ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun. Waɗannan da ba su bautawa tare da Allah ilahan akhar, wani abin bauta na daban, ba su hada Allah da bauta. Wala yaqtuluna nafsa, kuma ba su kashe rayuwa, allati harrama Allah, wadda Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai da cancanta. In kan tayi abin da zai sa a kashe ta, to wannan suna bin dokokin Allah, su zartar da hukuncin Allah. Wala yaznuna, kuma ba sa yin zina. To wagga aya ya ce ita ka bashi, ita ka hana shi musulunci, dan ya san tunda yayi waɗanga abubuwa ba za a yahe mai ba. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan. Sai wancan abin da aka faɗa, sai ho wanda ya tuba, ya gazgata da Allah da manzansa, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki kyakkyawa, to su ba su da cikin wancan kyaci. Fakataba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rubuta mashi wannan aya, bi hazil aya ilaihi, zuwa gare shi. Faqala, sai hayyo Wahashi ya ce man taba wa amana wa amila salihan, Allah ya ce wanda ya tuba ya aikata aiki kyakkyawa, ana azimun ala taubati, ni fa na yi niyyar tuba, walakin la adari, sai dai ban sani ba, hal a amalu amalan salihan, ko ina da aiki salihi kyakkyawa, amla, ko ban aikata aiki na ƙwarai ba, tunda an ce illa man taba wa amala amalan salihan. To shi dai bai riga ya tuba ba, bai sani ba in ya tuba yanzu ko akwai wani aiki gare shi salihi, sai na jin tsoron wannan kuma. Fa nazala, sai aya ta sauka, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah kan bai gafartawa a tare ta da shi, Wa yaghfiru, na gafarta, ma duna zalika, abin da bai kai shirka ba, liman yasha'u, ga wanda yake so. Fakataba ilaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rubuta wannan aya zuwa gare shi. Qala, sai ya ce, huwa shi qala, ya ce, liman yasha'u, wanda fa yake so ne yake gafarta mawa. Wa ana ni ko la adari, ban sani ba, hal yasha'u ni am la, ina daga cikin wanda yake so ko dai. Fa nazala, sai aya ta sauka ta wagga. Sai Allah ya ce, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ya ku bayina, kada ku yanke ƙauna, waɗanda suka yawaita zunubi, suka faifaye, ala anfusihim, kawunan su, min ku yanke ƙauna, min rahmatillah, daga rahmar Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah dai na gafarta zunubi. Kar ku yanke ƙauna, ku sanya tsammani, ku sanya rai. Fakataba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rubuta, bi hadhihi al-aya, da wannan aya, ilaihi, zuwa ga shi, fa aslama, sai ya musulunta. Hazihi, wannan aya, arjal aya, su ne mafi, ita ce mafi ƙaunar, mafi raja'in ayoyi, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, a cikin littafin Allah, alama qala ulama'u, bisa ga abin da malamai suka ce. A hawafa ayatin, mafi tsoron aya wadda ke aya da ke ba da tsoro, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, cewa man ya amal su ayujza bihi, duk wanda ya sake ya aikata aiki ana mai sakamako da shi. Kaga nan tayi ba kunne ba huri, kowane ne, man tana gamewa, babu kunne babu huri, kowane ne ya aikata mummunan aiki yujza bihi, sai an saka mashi da wannan abun, babu sani ba sabo. To wannan ita ce wadda aya da ta hiba da tsoro. Wa adalu ayati, mafi adalcin aya, fi kitabillah, a cikin littafin Allah, faman ya amal misqala zarratin, duk wanda ya aikata aiki kwatankwacin zarra, khairan, na alheri, ya rahu, yana ganin shi, zai ga sakamakon shi. Wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu, wanda dai ya sake ya aikata aiki kwatankwacin ƙwayar zarra, sharran, na sharri, ya rahu, zai gane shi, za ga sakamako ne. Ka gani, Allah bai ƙari bai ragewa, shine adal aya. In ka tai bakin abin da kai shi za a saka maka da shi, in sharri ne in alheri. Wa haka mu mafi hikimat ayatin aya fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Allah ya ce, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan aya ita ce me akamul aya. Allah subhanahu wata'ala yana horon ku da ku yi adalci, wal ihsan, da kuma ku kyautata. Abinda adalci, idan mutum ya baka ɗaya ka bashi ɗaya. Wato adalci, abinda aka yi maka bai da kwatankwacin wannan abin ka kauce ka ƙara. Ihsani kau ka ɗauki in mutum ya ma guda kai mai 10 ka bashi 10, ko kuma ka ɗauka abun ma babu wani dalili ka bashi. Wannan yana cikin ihsani. To Allah yana horo da yin adalci da ihsani. In an malahi kada ka wuce, kada ka ta'addanci, kada ka wuce iyaka. In ma ramo za ka tsaya daidai abin da aka yi ma. Wa ita idil qurba, kuma da bayan da baiwa ma'abuta zumunta haƙƙin zumunta. Wayan ha, kuma Allah yana hani alfasha ga abubuwan da Allah ya hana. Duk abun da Allah ya hana, Allah ya hana gare shi, yana hana ku ku ba su. Wal munkar, da abubuwan da an kaki, wal bagai, da zalunci, Allah ya hana zalunci. Wa arjal ayati, mafi ƙauna aya, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ita ce mafi raja'in aya. Wa azamu ayatin, ita mafi girman aya, fi kitabillahi, a cikin littafin, wa azamu ayatin, mafi girman aya kuma, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ayatul kursi. Ayatul kursi ta yi kowace irin aya cikin wadda take cikin Qur'ani zama girma. Wa ahlul baiti, yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaquluna, suna cewa, al ulama, malamai, wal mufassiruna, da masu fassara Qur'ani, yaquluna, suna cewa, inna arjal ayati, mafi ƙauna aya, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Wai haka malamai su suke cewa. Wa nahnu, mu ko Ahlul Baiti, naqulu, muna cewa, inna arjal ayati, lalle mafi ƙauna aya wata ta zo da raja'i, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan aya ta yi kowace zama murtaja. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, domin annabi sallallahu alaihi wa sallama, la yarda, ba a samun ya yadda, wa ahadun, ga ɗaya, min ummatihi, daga cikin al'ummar shi, da khalan nar, zai shiga wuta.
Ba a samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da abin da Allah, tunda Allah ya ce mashi duk abin da yake so ya nema, kuma sai in ya gama nema. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sannan ubangijinka zai ta baka, zai ta baka, sai ka ce ka gamsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda ba a ce ɗaya daga cikin al'umma ta wannan cikin wuta. To wannan bata zan ita arjal aya ba. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anibu, ku mai da al'amuranku gaba ɗayansu, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku. Ku mai da al'amuranku, babu tadabiri, babu tahayiri, babu haulu, babu quwwatu, duk gaba ɗaya ku koma ga Allah, duk ku saki komai ku koma zuwa ga Ubangijinku mai renanku. Wa aslimu, kuma ku miƙa wuya. Akhlisul amala, ku tsarkake aiki. Shehu ya fasarta akhlisul amala, aslimu, wato ku miƙa wuya gaba ɗaya, ku jawo ga halara. Duk abin da ta yi umarni da shi shine zaɓin ku, duk abin da ta hana da shi zaɓin ku ne. Ma'ana akhlisu, ku tsarkake al'amala, aiki. Kaga sai aka ce ikhlasul amal, abin da aka yi umarni da shi ka yi shi don Allah. Duk abin da aka yi umarni da shi ka yi shi, wannan abin ka yi shi da niyyar Allah, ba ka aikatan ba. Ana samun ka miƙa ka aikata, akwai wasu maƙasudu can cikin zuciyarka. Ka tsarkake, kada a samu wani agaralu. Lahu, zuwa ga Allah, min qabli an yatiyakumul azabu, tun kamin azaba ta zo. Summa, sannan in azaba ta zo, la tunsaruna, ba a taimakon ku. Wa tabi'u, ku bi, ahsana, kyakkyawan, ma unzila ilaykum, abin da aka saukar zuwa gare ku, min rabbikum, daga ubangijinku. Nan ismu taflil laysa min babihi. Ahsana, ku riki kyakkyawan, ma unzila ilaykum, kada ka ce mafi kyawu. Alqur'ani shine Qur'ani jumlatan. Min qablu, tun kamin, an ya'tiyakumul azabu, tun kamin azaba ta zo muku, bagatatan, ba ku sarar ba mame, wa antum, ku ko, la tash'uruna, ba ku san zuwar ta ba. An taqula nafsun, a lokacin nan rayuwa dan kada ta ce, qabla an taqula nafsun, tun kamin rayuwa ta ce, nadma, tana halin nadama, ya hasrata, ya taɓewa ta, ya hasara ta, ala ma farrattu, bisa ga abin da ne sakaci, fi jambillahi, a cikin sashen Allah. Maimakin nan duniya in tsayu ga Allah sawu da ƙafa, in tsare ibada, azkarai na bani sakaci da su, salawatul hamsi ba wasa, zakka babu son rai, waɗanda Allah ya ce a ba da su ni ba, da a ce na ba su, da a ce na tsare askarai na, da a ce na tsare kamsu salawati, da a ce na tsare duk mu'amalatu na gaskiya da gaskiya, ban yi sakaci ba. To kamin a kai wannan yinin, an taqula nafsun ya hasrati ala ma farrattu fi jambillah. Wa in kuntu lamina sakhirin, wa in kuntu lamina sakhirin. Wa in kuntu ko? Wa in kunta ne ko?
Na'am, wa in kunta.
Kunta ko? To kuntu banna ne. Ko kuma sai ya zanto wa in kuntu ko? Arama, in kunta ko in kuntu?
Kunta.
Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin.
Wa in kunta.
To arama shi dai rabin Qur'ani ne.
To ya.
Mai rubutu ga littafi arama, ina ganin sai mu hi natsuwa da shi da arama. Wa in kunta ne ayat ta zo?
Lallai nan haka nan ta zo.
Wa in kunta, wa in kunta, ko da ka zan kasance, minas sahirin, daga cikin masu izgili, ko kuma in kuntu, na zamo, lamina sahirin, cikin masu yin izgili. Can duniya na kasance cikin masu izgili, in an karanta ayoyin Allah sai muna ta izgili, muna abin nan. In mun ga masu wa'azi muna izgili gare su, ko kuma masu kira cewa ami a dawo ga Allah shi kadai. Jalasan Nabi sallallahu alaihi wasallama yawma, annabi ya zauna wata rana, hazinan, shina damuwa, yabki, shina kuka. Fa atahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo mashi, wa qala lahu, ya ce mashi, ma yabkika, menene ke saka kuka, me yasa ka kuka? Qala, sai ya ce, ummati, ummati, al'ummata. Qala Allah, sai Allah ya ce, ya Jibril, ya kai Jibril, izhab, tahi, ila Muhammadin, zuwa ga Muhammadu, fa qul, ka ce, inna sanurdika, Mu za mu yarde maka, fi ummatika, a cikin al'ummarka, wala nasu'uka, ba mu takura maka komai. Ka tai, mun yarda maka cikin al'ummarka duk abin da kake so. Annabi na cewa ummati ummati, yana damuwa, yana bakin ciki. Annabi ce to kar ka samu damuwa, duk abin da kake so ga al'ummarka mun mima. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ukhra ta daban, qala ahlu la ilaha illallah, ya ce a ma'abuta la ilaha illallah, minhum, daga cikin su, am gairuhum, koko wanin su? Tambaya ce. Daga cikin ahlu la ilaha illallah, yaddan nan da aka yi mashi a cikin al'umma tai, ahlu la ilaha illallah kadai, am gairuhum, koko wanin su? Qala, ce bal ahlu la ilaha illallah, masu dai la ilaha illallah fakat kawai. Fa qala ta'al mai, sai ya ce taho tare da ni mutahi ilal baqi, zuwa ga baqi'a. Mala'ika Jibril ya kira annabi aka tai baqi'a. Fa ataulil baqi, suka zo ga mutanen baqi'a. Fa da raba Jibril, sai mala'ika Jibril ya buga, ya bugu bi janahihi, da hihiken shi, ala qabrin, bisa ga wani kabari. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya taso daga cikin kabarin nan, wajhuhu abyada, huskar shi fari tas, ya kula, yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa qala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce nan kwanta kai bacci. Fanama, sai bacci. Fadaraba ala qabrin, sai mala'ika Jibril ya buga hike ne ala qabrin, ga wani kabari akhar na daban. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya taso cikin kabarin nan, wajhuhu, huskar shi zo da baki kirin, ya kulu, yana cewa ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Fa qala lahu Jibrilu, sai Jibril ya ce ma wannan da ya taso cikin kabarin nan, nan yi baccinka. Faraja ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma gida masruran, yana mai farin ciki. Wa yaqulu, yana cewa kama ta ishuna, kamar da kuke rayuwa ne, satamutuna, da sannu za ku mutu. Yadda mutum ya rayu to haka zai mutu. Saboda haka mutum ya nemi ahalullahi a rine shi, a canza shi ya koma na Allah. In ya sake rayu da mutanen banza to kuma sai ya mutu, da sannu zai mutu a cikin irin wannan halin. Wa kamata mutuna, kuma kamar da kuka mutu ne kuke mutuwa, satuba asuna, da sannu za a tayar da ku a cikin irin wannan sifar. In cikin yan dambe kake, cikin yan dambe za a tayar da kai. In yan kokuwa, yan wrestling, duk dai nau'in na fasadi. In kuma cikin salihan bayan Allah kake, cikin almajirai da malamai tare da mutanen Allah dai, to zaka tashi tare da haka. Waɗannan ɗabi'ar tasu zaka samu wannan ɗabi'a, za su rine ka. In mutanen maza ne, rine ka za su yi. In mutanen salihan bayi ne kake tare da su, to sai ka samu wannan salahat. To wannan bakin abin da ka samu da shi kuma zaka tashi. Al-insanu, mutum, aqidatuhu, aqida shi, allati ya alamuha, wadda yake sano da ita, al'ana, yanzu, wadda ya sani, bakin aqida da kai, bakin sanin Allahnka. In ka tashi, idza mata, idan ya mutu, ya kunu haka za, haka zai zo, haka zai bayyana ranar alkiyama, bakin matsayi ne na sanin Allah. Fi qabrihi, a cikin kabarinsa, haka za ya kunu ko? Ya kunu haka za, yana zamuwa haka, fi qabrihi, a cikin kabarinsa. Wa haka za idza bu'isa, haka ma idan an kan tashe shi ranar alkiyama. Alhamdulillah, alhamdulillah, kullana amanna billahi. Yabo da guda sun tabbata ga Allah, dukkaninmu mun gazgata da Allah. Ya hasrata alama farattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin bidinihi wa kitabihi. Aw taqulu law anna Allah hadani, ko kuma tun kamin rayuwa ta ce da ma a ce Allah subhanahu wata'ala hadani, ya shiryatar da ni, fata daitu, na shiryatu, lakuntu, da na kasance min almuttaqina, daga cikin masu jin tsoron Allah, muttaqina azabahu, masu jin tsoron azabarsa. Aw ko dai an taqula, aw taqula nasun, ko kamin rayuwa ta ce hina taral azabu, sadda kaga tagga azaba, law anna li karratan, da a ce akwai komawa gare ni, da a ce zan koma, fa akuna, in kasance minal muhsinin, daga cikin masu kyautar da aiki. Bala qad ja'atka ayati, haƙiƙa ayoyi na sun zo maka, shine Qur'ani, wa huwa sababul hidaya, shi Qur'ani shi addalilin shirya. Saboda haka aka ce ja'atka ayati, ayoyi na sun zo maka, shine Qur'ani. Ba abin da zaka riƙa ka tsira sai Alqur'ani. Alqur'ani shine za a riƙe da za an tsira. Fakazzabtu, na ƙaryata, biha, da ayoyin nan. Duk abin da Qur'ani ke magana na umarni da kai ake, in ka bi ka shirye tu. Abin da ake hani a cikin Qur'ani da shi, to in ka nisance shi kenan ka tsira. Wastakbartu, na wastakbarta, kai girman kai, wa kunta, ka zama min kafirin, daga cikin masu kafircewa. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, taral lazina kazabu ala Allah, Kana ganin waɗanda suka yanka ƙarya ga Allah, binisbati shariki, da dingina abokin tarayya, walwala da ɗa ga Allah, zaka gane su wujuhum, huskokin su, mazwadatun, ta yi baƙiƙirin. Alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin? Ashe wutar jahannama bata zama kowa bace lil mutakabbirin, ga masu nuna girman kai? Bale ta zama. Wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatin ne ko? Allahu Allah wai na ji yana tseratar da allazina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi imtasalu amrahu, suka bi umarnin Allah, wajtanabu nawahihu, suka nisanci duk abin da Allah ya hana. Bi mafazatihim, ga wurin rabautarsu, bi makani fawzihim, ga wurin rabautarsu. La yamassuhum su'a, wani abu mai muni baya shahar su, wala hum yahzanun, kuma ba su damuwa, ba su bakin ciki. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin kulli shay'in, komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakilin, kuma shi wakilin, wakili ne, ala kulli shay'in, ga komi, mutasarrifin, mai yin tasarrufi, fihi, a cikin sa, kaifa yasha'u, yadda duk yaso.
صدق الله العظيم.